Da mutuwa kake magana, na bugo ne in gaya ma yau za mu hallaka ɗan uwanka.
Eh, ƙwarai haka muka lissafa.
Kai?
Farko sai dai zuwa yanzu lissafin ya canja.
Hasbinallahu wa ni'mal wakil. Saboda me?
Sun baza komarsu a wajen biyan kuɗin fansar su, sai dai a inda gizo ke sakar, tabbas kuɗin lallai ya zama lallashi irin na makera, wato ana da ta wuta a makera sai ga ta a masaka. Ruhin Jikina. Bayan ka muku kashi na ɗaya, wato zango na ɗaya, Ruhin Jikina, a wannan karin mun yunƙuro ka muku zango na biyu, wato season 2 kenan, Ruhin Jikina.
Sumayya, baki kyauta min ba, baki min adalci ba. Me yasa zaki guje ni? Me yasa zaki karya alƙawarin zukatanmu na cewar za mu rayu da ke ni har abada?
Ruhin Jikina. Kamfanin Wonderful Movie Tone a shirye suke tsab da kuma kawo muku wannan fim mai suna Ruhin Jikina. Kashi na ɗaya yana nan a kasuwa, wato season 1 kenan. Haka zalika kashi na biyu yana nan a kasuwa domin kuma ku more naku kallon. Yan downloading abokan sana'armu ne. Ruhin Jikina.
Ke dalla gafara malama ki sake ni mana. Haba da Allah. Ya za ki dinga jana kamar wani ɗan sanda da barawo, eh?
Ai tsakanina da ke ya wuce ɗan sanda da ɓarawo, sai dai annabi da kafiri.
Subhanallah.
Ita nake cewa kuma nake wa lakabi da ruhin jikina.
Hajiya, to ai kin daɗe a zuciyata kuma ke ce ruhin jikina.
Ni din kace gaya wannan kalmar? Haba Samir, ko ka manta kai ne zuciyata kuma sannan kai ne ruhin jikina.
Ruhin Jikina. Mashirin shirin Bashir Girma, labari Umar Wonderful, tsarawa Sadam Jajira, bada umarni baban nan Suleiman One Boy.
Wallahi wannan Sumayya ce matata. Wallahi tallahi wannan ba matarka bace ba, matar yayana ce.
Ba matan yayanka bane, matan ɗana ne. Ƙarya kake yi.
Mijina? Ban san ka ba.
Ba zama na zoyi ba, ki koma ki je ki same ta, ki gaya mata cewar ta gaya miki gaskiya, in ba haka ba wallahi daga ita har kanin nata kin san zan iya da su.
Umarni kawai nake jira a bani umarnin yadda zan yi da ki.
Oga ya ce kashe mu sai an ganta.
Ruhin Jikina kashi na ɗaya yana nan a Haske TV da ke YouTube channel ɗinmu. Haka zalika kashi na biyu yana nan a Haske TV da ke YouTube channel ɗinmu. Ruhin Jikina.
Marainiya ce, tunda marainiya ce. Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce. Marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce. Marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta.
Shiga mu je. Ki bar musu gidan su ƙari su Bilkisu. Kai! Mu je. Kuma yawa.
Kin ga abin da kika ja mun ko? Nace kin ga abin da kika ja mun ko? Gashi yanzu an tafi mu da ita. Ke.
Gaskiya ashe zan ga jikata kafin na bar duniya. Wallahi wani al'amarin da ya faru na yi mamakin sa, kuma yanzu a cikin farin ciki nake sosai.
Wato Hajiya, wannan abin da ya faru aya ce Allah subhanahu wata'ala ya sauke mana ga duk mai hankali. Wato irin wannan abin wani lokaci na zauna na nitsa sai in ga lalle lalle aya Allah subhanahu wata'ala ya ajiye mana a ciki. Da bai so ba, da ba za mu ƙara yin tozali da ita ba. Wani abu ne wanda ka riga ka cire ranka a kansa ma sai Allah ya dawo mana da shi. To dole mu gode wa Ubangiji. Dole mu hamdala mu gode wa Ubangiji.
Wannan gaskiya ne. Amma babban abin da ya bani mamaki shine wacce ta aikata wannan abin.
Hajara.
Ta bani mamaki, ban taɓa tunanin za ta aikata wannan abin ba.
Hajara ba, Hajara. Ɗan Adam. Allah ne kaɗai ya san zuciyar ɗan Adam.
Tun da na shigo ban ji motsin Rabin da jikatawa ba.
Eh, sun je asibiti da yake tun lokacin da abin ya faru ta sa abin a zuciyarta sosai. Wallahi har ta haɗu da hawan jini. To yanzu duk ƙarshen wata tana zuwa ta ga likita.
Allah ya bata lafiya.
Kuma da yake ma ba su wannan ɗin inji ya lalace ga wuta wannan ba ma caji a cikin wayarta ta.
To ba komai, ai ina nan sa da su same ni.
In za su same ki. Ni ma zan je nan gurin su Alhaji Namadi.
To shi kenan, sai ka dawo.
A ciki. To Hajiya, to Hajiya.
Allah ya albarka.
Alhaji Shehu.
Na'am.
Hankalina ne a tashe.
Subhanallah.
Gaba ɗaya na rasa inda zan sa kaina.
Me ya faru?
Maganar kaka mana. Kaka wato ta yi kicin kicin ta hana Bilkisu komawa gidana. Nayi, na yi, na yi duk inda nake zaton zan bullo na bullo, amma ta ki.
Wato maganan manya sai a hankali. Ka san idan ta firgice to dole kawai sai dai a zuba mata ido a ƙyale ta har sai ta cimma burinta. To in kai mata magana za ta saurare ka. Ni na san halinta.
A'a, to yanzu kuma saboda Allah Alhaji Shehu, zama za mu ta yi tukunna har sai ita kakar burin nata ya gama cika. Ai ba lokacin da kuma za ta haƙura ɗin ba.
Yanzu me kake so?
Ni abin da nake da buƙata, kai nake so ka shigo cikin wannan maganar. Ka taimaka min mu je da kai, ina ganin kaka in ta ga fuskarka to za ta iya saurara ta kuma za ta iya haƙura Bilki ta koma gida.
Insha Allahu ba wani abu.
Yawwa.
Idan muka je zan mata magana, kuma in Allah yadda za a ci nasara. Ni zan san yadda zan yi magana da ita insha Allahu. Za ta huce.
To amma fa ka san ba farana za mu samu ba, za mu tafi.
A, mu je yanzu mana.
Yawwa. Alhamdulillah.
To me muke jira?
Alhamdulillah.
Amina, shi haka abu ya faru?
Wallahi Sunusi, haka Allah ya kaddara.
Gaskiya ban ji daɗi ba. Saboda bai kamata a ce babba a ce da shi babba shi ne da shi ake haɗa kai ana irin wannan ta'asar.
Ka san kowa da yanda ya ɗauki rayuwarsa, ita haka ta ɗauki rayuwarta. Na gode sosai da nuna min yabon da kai. Komai abin da Allah ya kaddara maka dole ka rungume shi, ko mai kyau ko mara kyau.
Haka ne. Daman kuma ni dalilin ma da yasa na ce bari in biyo In zo in ƙara tausaki ne saboda na san in wani ne wannan abu ya faru da shi sai ki ga ya tashi hankalinsa sosai. To amma sanin ke mace ce mai tawakkali da karɓar ƙaddara a duk yanda ta zo miki. Shi sa nace to bari in zo dai in ta yi tattaki in zo in ƙara tausaki, ƙara baki haƙuri. Allah Ubangiji ya shige mana gaba.
Amin.
Kuma ya kare mu daga sharrin azzalumai.
Amin ya Allah.
Bari in koma. Sai an jima.
Sai an jima, na gode.
Abin da dama yake faruwa, Alhaji Isa ne muka taho tare da shi yanzu domin ya ba da haƙuri akan abubuwan da suka faru. To shi ne magana.
Shi yana da bakin da zai zo ya bani haƙuri? Yana da bakin da zai zo ya bani haƙuri ya ce in haƙura? To ni ba zan haƙura ba, kuma ba za ta koma ba. I tashi i tafiyarsa, ba za ta koma ba.
A'a, kaka, don Allah don Annabi ayi haƙuri. Wannan al'amarin abin da ya faru sharrin shaɗan ne. Shi Alhaji Shehu na masa bayani, kuma duk abubuwan da suka wakana abu ne wanda ya riga ya wuce, ba zai sake faruwa ba.
Shi shaiɗan baka ja masa wata ayoyin da zai gudu? Ko baka iya ba ne? To ba za ta koma ba. Ba za ta koma ba, na gaya maka ba za ta koma ba.
Wato da yake na ga an zauna kuma an samo bakin zare an yi maslaha. To shi ya sanya a yi haƙuri.
Ni nake son da ta zauna a gidanka, to amma tun da na gani da idona, na kuma gani da idona, babu yadda za a yi wannan yarinya ta koma gidanka. Ka tashi ka fita ka bani waje, ku fita tare inda kuka zo ku fita tare. Ni fa Alhaji, duk abin da za ku yi sai dai ku yi, wannan yarinya ba za ta koma ba, ko ga na yi nan.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya.
Jaju.
Malam, ina gajiya.
San da zuwa. Alhamdulillah ba gajiya wallahi.
To malam, godiya na zo yi.
To.
Godiya na zo yi. Na gode, na gode, na gode. Ashe duk abin da yake faruwa da jikan nan tawa, makirci ne uwar gidan take shirya mata. Shi ne muka rasa gaba muka rasa baya. Ya juya mata baya yarinyar nan, ashe namiji ta ɗauko.
La hawla wala.
Ta kawo cikin ɗakin jikata, kin jikata.
Wayyo.
Mijin ya zo ya gani, shi kenan ya juya mata baya. Muka rasa gaba muka rasa baya. To duk makircin uwar gidan ne. Ya juya mata baya, baya mata magana, baya cin abincinta, baya shiga ɗakinta.
Cap.
Muka rasa yadda za mu yi, muka rasa gano abin. To sai gashi asiri ya tonu, tana faɗa da bakinta cewa ita ta haɗa wannan makircin.
Na'am.
To shi ne yau a cikin farin ciki nake na zo in gaya maka malam, addu'a ta yi tasiri. Tunda Allah ya matsi bakinta ta faɗa cewa ita duk take wa'annan makirce-makirce. Na ce to bari in zo in gaya malam. Mu daɗa godiya, mu daɗa godiya, a daɗa addu'a kuma. A daɗa addu'a kan addu'a. Asirinta i daɗa tonuwa. Abin da ba a sani ba ma ta faɗe shi.
Allah sauƙi hajiya.
Amin.
Allah ya rufa mana asiri. Allah ya rufa mana sutura.
Amin, amin. Amin, amin, amin.
Allah Ubangiji ya kawo mana da dukkan irin wannan makirce-makirce. Hajiya, ita addu'a wata aba ce wadda take mai ƙarfi.
Na'am. Eh. Sosai.
Duk lokacin da Allah ka ɗaga hannunka kai roƙe shi, ya karɓa. Babu wani al'umma ko wani ɗan adam ko wata dabba da take wa Allah tasbihi
Haka ne.
da za ta yi masa tasbihi Allah ya zamanto bai karɓe ta, bai karɓi bai karɓi
Ina karɓa sai dai kuma a saurara.
sai dai jinkiri.
Sai dai jinki.
To kin san mu 'yan adam muna da gaggawa a rayuwa.
Sosai.
To gaggawan mu ita take janwowa sai mu ga cewa sha yanzu magani yanzu. Yanzu muke so mu yi addu'a, yanzu muke so Allah ya biya mana buƙata mu samu.
Haka ne, haka ne.
To alhamdulillah na ji daɗin ƙwarai da gaske da wannan magana da kika zo mana.
Wallahi cikin farin ciki nake da munna. To malam, zan koma ga ba da abin sadaka ne.
Allah so. A'a hajiya.
To,
Hajiya kin sani ai ba na karɓar sadaka.
to, To malam, kai kowane lokaci na zo sai ka ce ba ka karɓa.
In kika ce kin bani sadaka, ke da kika zo baki min addu'a ba?
Na yi.
Kin ce Allah ya ji kan iyayena. Allah ya kyautata zuri'ata.
Ƙwarai da gaske.
Allah ya ji kan magabata. Allah ya kaza ya kaza ya kaza. Ni na san irin bakinki? Na san baiwar da Allah ya baki?
Sai Allah.
To kin yi min addu'a, na yi maki addu'a, kin min addu'a, kuma sannan sai ki kawo wani abu ki bani.
To malam, zan koma.
Am am.
Zan koma.
Am, Allah ya rufa mana sutura.
Na gode, na gode, na gode. Wai, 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 wai.
Ƙwarai da gaske.
Munafunci dodo.
Na gode. Eh, haka ne masu salon magana suka faɗa.
Haka ne malam, haka ne.
Zai ci mai shi. Nan ma ai hanya an buɗe ta hanya.
An buɗe ko?
Eh, akwai hanya za ki iya wuce.
To shikenan.
Eh.
Bari in ɗauke takalmi.
Eh.
To Allah ba mu alheri.
To masha Allah.
Allah ba mu alheri.
Masha Allah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sana musu. Barka da yamma.
Wace ce wannan kamar Hajara?
Ba kama bace, Hajara ce.
Me kika zo yi nan gidan?
Roƙon gafara na zuwa musu. Dan Allah, dan Annabi. Na yadda na yi kuskure kuma na karɓar kuskure na. Dan Allah ku yi haƙuri ku samu hannu ku yafe min dan girman Allah.
Me ya yafe miki kike faɗi? Hajara, me kika zo yi min nan gidan? Fita daga gidan nan nace. Fita nace daga gidana. Me kika zo ki min gida?
Dan Allah.
Fita daga gidana.
Ka kira rabin ni ta kura yafe min girman.
Ba za ki fita daga gidana ko ba za ki fita ba, ba zan yafe miki ba.
Hamisu, kai tunani Ubangijin da ya halicce mu ma kullum saba masa muke. Kuma idan mun roƙe shi mun mace astaghfirullah yafe mana yake. Ballantana mutum mai sabo. Dan Allah, dan Annabi ka yi haƙuri ku yafe mu.
Ni Hajara, in yafe miki abin da kika yi mana, kika kashe mu a zaune. Kin kashe mu a zaune Hajara, kice in yafe miki. Ni in yafe miki? Wallahi tallahi ko kabarin ki yana cin wuta, wallahi ba zan yafe miki ba. Ai kin cuce mu, kin cuci rayuwar mu, mutuniyar banza, mutuniyar wofi.
Allah kai wa rafi magana. Akwai ragowar ƙauna tsakanina da Rafi, ba za ta iya yafe min ba, kuma kai ma na san za ta taimaka ta taya ni magiya ga yawa.
Yanzu me kike so ne miki?
Kira min Rabin ku tare ku yafe min ku samu hali dan girman Allah.
To bari a kira miki Rabi.
Yawwa, ko kai fa. Ba abin da ya a ce wannan alamar.
Wallahi tallahi ban wannan na kashe ki ne ma a kashe. La'ananniyan mata mara mutunci.
Alhaji, Alhaji, na ce dama na ƙarasa girki ko za ka ɗan samu ka ci abinci.
Wai ke Rabi, dan Allah dan annabi ba na ce ki daina magana ba. Ban ce ki daina kula ni ba. Dan Allah dan annabi.
Ka faɗa.
Ah, na mene ne zaki zo ki dami da surutu irin wannan dan Allah dan annabi?
Ai kuskure Alhaji, na karɓa. Na san na yi ba daidai ba, Allah ya huci zuciyarka. Kuma na baka haƙuri. Don Allah kai haƙuri.
To shikenan kin yi kuskure. Amma kuma kuskure shine ne kuma zai sa ni in dawo daidai kenan a hayyaci na banda wannan wulaƙanci da ke kawo mutane. Duk wani saiti da na ɗora gidana akai kin ruguza mun shi. Duk tsarin da nake kai da iyalai na kin lalata mun shi. Haka kawai kin sa na ɗauki alhakin ƙaramar yarinya bata je bata gani ba kurin.
Allah ya huci zuciyarka.
A'a.
Allah ya baka haƙuri.
Haba boka ɗan tsurku. Kana ganin nan yanzu ina neman in wulaƙanta?
Hajara manyan mata.
Kowa ya mai da ni kamar wani ƙwallo sai buga ni ake ta ko'ina. Yanzu nan wani gardin banza ya gaggaura min mari baka ga fuskata ba, haƙori na ciwo yake, gashi duk fuskata zanen 'yan yatsunsa.
Yanzu ke Hajara a tunaninki kin yi zaton kin ci bilis kenan.
Kai, boka.
Yanzu ke Hajara, duk zaluncin da kike shiryawa baki yi tanadin irin wannan rana za ta zo ba.
Kai ne da bakinka kake faɗan wannan maganar? Ka san me kake faɗa kuwa?
To amma Hajara, in dai ku haka ne, gaskiya kin yi kuskure. Hajara, ni ko na san abin da nake faɗa.
Yanzu duk irin alheri da irin mutanen da na riƙa kawo maka ka riƙa samu. Yau ne kake gaya wannan kalaman?
Ƙwarai kuwa, kuma ina son faɗa miki, shi fa ramin mugunta, duk wanda zai gina ramin mugunta to ya gina daidai da shi yadda in ya faɗa ba zai karye ko ya karye wuya ba.
Lalle ka cika butulun mara mutunci kawai.
Duk wanda ya gaji butulci a duniya a wurin ke gaje shi. Kuma ina so in tabbatar miki da cewar daga yanzu har zuwa ƙarshen rayuwarki ba abin da zaki gani sai tsiya da masifa, tunda daman ita kika shirya wa kanki.
Allah ya isa tsakanina da kai. In Allah ya da sai kayi mutuwa wulakanci, mutuwa a cikin daji, in Allah ya da sai kayi mutuwa kwando.
Zancen banza. Ni zaki faɗa wani shegantakar banza, bokanci ma ba iskanci ba ne? Riga ce fa ta iskanci. In na ga dama a yau in na cire sai in dawo cikin mutumin kirki. Sai mai kuma ba mutanen kirkin ba sa rayuwa? Dole ne sai na ci da bokancin? To bari in faɗa miki Hajara, ina ma to wallahi shi kwanan shaidan idan mutum zai ci abinci a ciki dogon cokali ke samu ya zira ya kamfata, saboda kwanan shaidan yanzu ya cika da hannun mutane. Kowa shaidani ne a duniyan nan. Sha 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 mai sha sha shan wani guri wanda baki san me kike ba.
Hajara makira ce, azzaluma ce. Ba zan taɓa manta da abin da ta mini ba. Ba zan kuma taɓa yafe mata ba.
Gaskiya kam Hajara bata kyauta ba. Rashin kyautawar ta ma ya kai matuƙa. Gaba ɗaya ta hargitsa, ta zo ta hargitsa gida gaba ɗaya.
Ni dai na ce muku ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri. Wannan jarrabawa ce daga Allah. Ku yi haƙuri, kar ku ce komai, ku batta da Allah. Ina son ku ɗauki wannan abun a matsayin ƙaddara. Ku yi haƙuri.
Allah ya ba mu ikon cinyewa.
Amin.
Anti Bilki, amma ke me ya hana ki koma gidan mijinki?
Ba za ta taɓa komawa ba, na gaya miki. Duk ramin da kika ga fiya ta zauna a ciki to babu hayaƙi a cikinta.
Amma kaka, amma shi ai.
Dakata, ina jin kunyarki. Na ji daɗi shine gari, ba na saba ba. Yau Malam Barau ne a gidan?
Wallahi kakanni ne, na wuni.
Lafiya ƙalau.
Kuna nan lafiya?
Lafiya ƙalau.
Kai.
Ya gari?
Alhamdulillah, ya girma kuma.
Alhamdulillah.
Kai, Allah ya raba lafiya.
Amin amin.
Allah ya raba lafiya.
Amin amin. Allah ya albarka.
Amin ya Allah. Ni kwanaki na ce na turo yaro da maganin ciwon kafa, kin dai ji daɗin sa ko?
Wallahi yayi min daɗi maganin nan, yayi min daɗi. An gode, Allah ƙara arziki.
Wallahi ni ma tun jiya na so in samu dama in shigo domin mu ɗan tattauna, to kuma Allah bai nufa ba sai yanzu. Eh, mu ɗan yi wasu maganganu haka.
To amma dai ba magana Bulki ba.
Eh to, eh akan ta ne.
A'a. Bulki fa ba za ta koma wannan gida ba. Inda wannan yarinya ta sha wuya ta fito da ƙyar kuma sannan a mai da ita. Ai ba a yi mata adalci ba. Bulki ba za ta koma ba. Ita uwar gidan ta yi, shi mai gidan yi. Wannan wace irin rayuwa ce da za a dinga gallaza ma yarinya mareniyar Allah ba za shi yi tausayin marecinta ba. Shi kuma ba zai duba amintar da suke yi da ubanta ba. Aminai ne fa, ba wai abokantaka ba, aminai ne na kud da kud kuma. Shekara da shekaru. Kuma sai a ce yarinya a dinga gallaza mata. Tunda Allah Ubangiji ya kubuto da ita ta fito ba za ta koma ba. Dan Allah kai haƙuri Malam Barau. Ba fa za ta koma ba. Ta fito kenan. Ya auri wata.
To, amma kaka, shi mutum ba mutum ba zai ita mutum ba, amma kuma an ce duk abin da babba ya hango yaro ko ya turmi ba zai gano ba. Kuma ni na sani wannan abu da ya faru, duk wanda yake da kuskure yake da ganganci akan wannan abu, in Allah ya da na san in dai ta koma za a gyara.
Ba fa za a daidaita ba. In dai ina raye ba za a daidaita ba.
Yanzu kaka ba za ta koma ba?
Ba za ta koma ba.
To shikenan dai za mu ga yadda za mu yi Allah ya kawo shi.
Za mu ga yadda Allah ya zuciya ki. Allah ya zuciya.
Babu abin da zan ce wa Allah sai godiya. Duk macen da ta same ka a matsayin miji to ba ƙaramin dace ce ba.
Haka ne. Amma ina ganin ni ya kamata a ce na fara yin amfani da waɗannan kalaman. Na yi wa Allah godiya baki ba. Domin kuwa ya haɗa ni da mace 'yar mutunci, mai tarbiyya, mai kirki, kuma 'yar mutanen kirki. Don haka alhamdulillah ala kulli halin.
Haka ne. Ba ni da wani buri a duniya yanzu. Ne ya wuce ka riƙe ni amana. Ka maye mini gurbin baƙin cikin da na ji a baya, na ƙaddara da Ubangiji ya ƙaddarto mini.
Insha Allah baki da damuwa da ni. Domin kuwa zan yi amfani da duk wata dabara salo wajen nuna miki soyayya, kulawa da tarairaya tamkar uwar da take tarairayar jaririnta. Insha Allah baki da matsala da ni, sannan bugu da ƙari in Allah da zan ƙoƙari iya bakin gwargwado wajen kare haƙƙin Ubangiji a kai. Insha Allah.
Ni fa abin nan da ya faru mamaki yake bani. Abu sai ka ce a cikin mafarki? Dole ki ji haka, Bilkisu.
Abubuwa ne suna faruwa sai ka ce a shirin fim. Abin in yana faruwa sai kiga kaman a wata duniya daban ake, ba a duniya irin tamu ba.
Aisha, ke ma dai kya faɗa. Abin dai kawai sai dai addu'a. Allah ya datar da mu.
Amin ya Allah. Ya maganan koma ki gidan mijinki ko?
A gaskiya kaka ta ce ba zan koma gidan nan ba. Kuma ni gaskiya ni ma ina bayanta domin ba na so in koma cikin wannan gidan da nake shan wahala da uku ba. Kuma bayan ga haka, na tabbata da cewa kaka ba za ta taɓa yin abin da zai cutar da ni ba.
To Allah ya sa haka shine mafi alkhairi.
Amin ya rabbi.
Amma ni a gani na gidan mijin fa shine mafi ala.
Gaskiya ne. Gidan aure shine mafi a'ala. Amma gaskiya idan fa da cutarwa ina ganin haƙura da juna ya fi.
In har ku da kuke da mazaje za ku faɗi haka, mu da muke waje me za mu ce kenan, Bilkisu?
Sai ki ga idan Allah ya baki miji na gari kuma Allah ya sa baki da kishiya ko kuma kika dace da kishiya ta gari, sai kiga kun zauna lafiya. Amma ke kin ga halin da nake ciki. Amma duk da haka dai Allah ya sa mu ji alkhairi kuma ya zaba mana abin da ya fi alkhairi.
To amin. Amma dai gidan mijinka shine ko da kuwa kullum dukan ka yake.
Banda dai duka ke kam duka fa.
Alhaji, dama magana ce nake so mu ɗan yi da kai in ba damuwa.
To, ke nake saurare ya akai?
Gani ne Alhaji kwana biyu ba ka shiga ɗakina, kuma ka daina cin abinci na, ko kula ni ma ba ka yi. Kuma laifin da ne maka ina ta baka haƙuri. Shi yasa yanzu na ce in zo in sake baka haƙuri.
Tintina ai na riga na haƙura. Na baiwa zuciya ta haƙuri. Ni a gurina komai ya wuce.
To shikenan Alhaji. Na gode, Allah ya saka alkhairi. Ni dama na san ba za ka daɗe kana fushi da ni haka ba. Tunda an riga an saba. Na gode. Yanzu me kake so in kawo maka?
Abin da nake buƙata. Albishi kawai zan miki. Ki shiga ɗakin ki. Ki tattara yana ki duk abin da kika san kin mallaka a cikin ɗakin nan. Ki fita da shi waje ki kama hanya ki tafi gidanku. Na sake ki.
Alhaji.
Marainiya, marainiya, marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo. Marainiya, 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 marainiya ce, tunda marainiya ce, marainiya ce, ku bar dukanta, ku bar zaginta, wa ya taɓa ki, ki daina kuka, ki haƙuri na ce ki daina kuka, komai an kai muke Allah na kallo.